To, alhamdulillahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai, suka jajirce, suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. A jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe, waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abin baƙin ciki ne, abin dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi ƙamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da waɗannan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka waɗannan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu a cikin waɗannan yankuna da muke da su.
Ya Komodo Tijjani Baba Gamawa, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode, Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya.